So da yawa muna jin ƙorafe-ƙorafe da 'yan ƙasa suke yi na sadarwa. Za ka ji ana cewa ai nayi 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 in shiga yana na kasa, ko nayi nayi in sauke wani abu daga yana sai dai na daɗe ana ta fama, ko ba haka ba? To kana kuma za ka ji an ce ai gashi na kira waya kuma sai put sai magana da muke yi sai hanya sai ta ɗauke, ko kuma ina karɓa ban gama ba sai abin ya zama na ya ɗau lokaci kamar yadda dai abin ya wuce misali. To duk waɗannan abubuwa suna kaɗan daga wato amfanu da za mu gani ga a wannan wato fasaha ta 5G. Akwai abubuwa da dama da ta zo da su wanda za a ga canji wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Kamar yadda na faɗi, sauri na yadda za a shiga cikin yana ta gizo-gizo. Duk wanda yake shiga yanar gizo-gizo ya san akwai koke da yawa, akwai ƙorafe-ƙorafe na cewa ai abin sai an daɗe har ma data ta nemi ta ƙare ma. A bincike da muka yi na kwana-kwanan nan a ƙarshen shekara ta 2021, wato kuɗin data ɗin 1 gig ya sake dawowa wajen 200 da wani abu. To kaka yi mamaki in wannan fasaha ta zo a wato abin ya sake yo ƙasa, kuma ba wai kurin kuɗin data zai ragu bane ba, a'a, amfani da za ka yi da data ɗin sai ya fi amfanin da kake da ita a da. A yanda muke so a shekarar nan da muke ciki sabuwa, ya zamana daga yanzu zuwa wata 6 a fara more wannan sabuwar fasaha, ko da bata kai ko ina ba, amma dai ya zamana an fara jinta, ba kuma wai kurum a shiya ɗaya ba. Akwai lokacin da aka yi amfani da sinadari na 1G, akwai sinadari da aka yi amfani da shi na 2G, 3G, 4G da kuma yanzu sinadari wato ma'adani da za a yi amfani da shi a wajen wato cin moriyar ita wannan sabuwar fasaha ta 5G. To shi wannan ma'adani ne wanda ba ganinsa ake ba, iska ce. To saboda haka abu na farko da muka yi to shine sai muka tsarar da wato muka fidda wani shiri na yadda za a sayar da shi wannan ma'adini ga kamfanoni na sadarwa. Akwai wani abu da ake cewa a Hausance ko gwaji kuke cewa ko me kuke ce mishi, ba na so in ce rehol. To da aka yi wannan aka sami kamfanoni na sadarwa guda biyu suka yi nasara na shi samun wannan ma'adini, kuma aka ba su takarda wadda ta sahale musu su biya a kuɗin wannan shi ma'adani domin su yi amfani da shi wajen wato ba 'yan ƙasa ainihin abubuwa na ita wannan sabuwar fasaha. Yanzu dai mun ba su takarda a rubuce ta wucin gadi cewa an ba su wannan ma'adini, wato kamfanonin nan guda biyu. Ina ganin da sun biya ko za su a watan 2 na wannan shekara ta miladiya an ba su har zuwa wajen 24. In suka biya wato kafin wannan lokaci za a rubuta musu kuma takarda ta ainihin ƙarshe, wato wannan wucin gadi za a janye ta, za a ce to ga takarda kuma shikenan ko a iya bazama ku fara wannan aiki na kai wa jama'a ita wannan sabuwar fasaha domin su more da ita.